Komai fa aka yi sai an ce oga, saboda farainin hankali. Kwamishina ne fa zai zo ya kawo fayil gurin gwamna, inda duk abin da suke muwa muna ji. Yawa, oga ne ya ce ai wannan. Wannan kana neman approval ne dai ka je gurin oga.
Waye oga?
Kotun Allah ya isa, Miller Road. Ni dai abin da na faɗa, na ce zagin da ake wa mai girma gwamna Ganduje da irin mun yi sata. In dai wannan ce sata, to Kwankwaso shine number one, domin shine gwamna na farko, Ganduje ne man mataimaki. Idan ya ce da Ganduje ɓarawo, to shi ma shi ne. In ya ce mun ɗebi fili, ya ɗiba. Dama na gaya muku Kwankwaso agent ne. Akwai tsari na siyasa wanda zan tsaya a jam'iyyata, amma kuma in riƙa wata jam'iyya aiki.
Wai kyau aiki kenan.
A ƙwarai kuwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, mu dawo nan jihar ka ta Kano, jihar Kano da hamayya kuke wa gwamnatin a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC da suke NNPP Kwankwasiya. Ko da dai kafin mu yi zurfi a ciki, an ce ana zabarin Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso domin dai mai wanka shigowa cikin jam'iyyar NNPP, kamar yadda shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya faɗa. Wannan lissafi ya zo wajenka, kuma a shirye kake karɓo wannan kira nasu koya?
To, ni wannan amsar da zan bayar ko kuma abin da zan duba shine, shi kaga shugaban jam'iyya ne na NNPP kamar inda ka faɗa, ya ce da yake da karɓi Musa Ilyasu Kwankwaso. To, abin da ban gane ba shine, Kwankwaso ne zai karɓe ni ko kuwa waye zai karɓa? Tunda ai kaga gwamna ne guda biyu, wataƙila da sai ya ƙarin haske ya ce a'a, gwamna Kwankwaso wanda baya amfani da jan biro shine zai karɓa, ko kuma Abba Gida Gida wanda yake hoto ne shine zai karɓa. To kaga wataƙila mutane sai su fahimta waye zai karɓan a ciki. A ƙwarai kuwa.
Amma jam'iyya ba gaba take da kowa ba, misali Musa
A'a, ai shine nake faɗa. Jam'iyya ita Kwankwaso ce, kamfaninsa ne, kuma na sha faɗa. Ko ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Shin wataƙil wa zai karɓan a ciki? Wataƙil da Kwankwaso ne yi magana zai karɓe ni, to kaga sai in ce ai wannan ɗan uwana ne, zamu duba, dama jam'iyyar mu ɗaya. Ina tunanin to ai shine gwamna. Kaga idan gwamna ne zai karɓi, Kwankwaso ne zai karɓan, kaga ai shine gwamna. Amma A Abba ba gwamna bane.
Gwamna ko Abba, ai shi jagora.
To akwai wancan magana.
Ta me?
Ta za a karɓe ka.
To ai shine nake faɗa. Ai sai ma ka faɗa waye zai karɓan, domin gwamna ne guda biyu, da wanda yake kan kujera wanda aka rantsar, wanda aka sa masa Alkur'ani aka ce kada isan kai, ya riƙe kowa, yi adalci, kada ya bada sirrin gwamnati. Ya zo kuma a ƙarshe ya ɗauki sirrin gwamnati ga baki ɗaya kaf ya ba Kwankwaso saboda yana biyayya da shi.
Biyayya ce ta jagoranci ai.
Ba jagoranci ba ne. Ai Allah ya saka wa shi Baba Ganduje da alkhairi. Da duk ɗan Kwankwasiya wanda yake gani gani yake yi ai Ganduje ya ci amana, ya yi ba daidai ba, bai biyayya ba, bai waye ba. Kama idan ka ɗauko tarihi Kwankwaso da ba a matsa masa ba, wannan na sha faɗa, shi ma ɗauko shi aka yi kuma haɗuwa aka yi, aka yi maja. Allah ya sa muka fito daga ɓangaren taɓo ya zama gwamna. Akwai Santsi, akwai NPN, akwai Aminu Wali, akwai Rimi, sannan kuma akwai mu Dauda Ɗangalan, mu ne ɓangaren taɓo. Allah ya bamu, aka raba mukami, aka yi gwamnati. Duk wayannan mutane na sha faɗansu manya, duk sun mutu. Guda ɗaya ne yake da rai, Aminu Wali. Babu wanda Kwankwaso bai ɓatawa ba, saboda kawai ina ganin sun zo ma za su nemi alfarma, amma sai da suka ɓata. To amma fa wannan takaicin a Kano wanda na faɗe shekara 3, akwai 'yan baki da kunu da tasono da hanci wanda ma ba su san waye Kwankwaso ba. Ni duk wani sanda wani zo zai magana a gidan rediyo yake magana Kwankwaso, kallonsa nake yi. Domin idan ka ce ka san Kwankwaso, to mu yau shekara ta 59, zan shiga 60. Kwankwaso 67, zai shiga 68. Shekara 9 muke tare da shi. Kaga tun na ɗan jariri muka taso tare, na san wane ne Kwankwaso. Waye zai gaya mun Kwankwaso kuma?
Sanin siyasa ai, misali.
Yau siyasa, sanda muka fito muke siyasa kuma gaba muke da shi. Shi ai ma'aikaci ne.
Kamar ko riga shi shiga siyasa.
Ƙwarai ma kuwa, ai mu ne komai, mu muka jawo shi ma ya zo ya tsaya takarar majalisar tarayya. Wayannan yan bugen, yan coge, yan neman cin abu a ci abinci ido da kwantsa. Wannan ka ɗauko tarihin su ka zo ka faɗi ma su waye su, ba wanda zai iya yin magana. A ce Kwankwaso yana gwamna ya ɓata da wayannan mutane wanda aka ɗauko shi, bai da silai, bai da kuɗi wanda zai zo ya ɗauko wani abu. Kuma shekara 24 wannan abu ya faru.
A cikin shekara 24 na faɗa, na ce na yi ƙalubale, na gaya wa mutane, na ce Kwankwaso bai da miliyan 10 tasa. Amma da yake Allah ya sa a zaɓen ya yi ɗan majalisa, ya yi deputy speaker, daga baya zo Allah ya bashi gwamna, duk tare muka yi, muna tare da shi. Ya yi minista, ya duk abin da aka yi, Allah ya bashi abin da ya samu a gwamnatin. Yau gashi irin kantama kantama gidaje da motoci ba a san inda suke ba. Kadara bai san iya adadin kadarar da Kwankwaso yake da ita ba. To Alhaji, wa za ka zo ka kirawo ka burge ko ka ce kai ka san Kwankwaso, kuma saboda raini da raina hankalin mutane a ce a'a, ni Kwankwaso shine mai amana, a'a, Kwankwaso shine mai mutane, wanda mutane yake da su?
An gwada an gani.
Yau to ina yan Kwankwasiyya? Gaya mun. Yanzu duk ɗan Kwankwasiyar da yake gindinsa zaginsa yake in ya koma gefe. Ni kuma inda nake da bambanci kenan, idan bana tare da kai bana tare da kai, ko a jam'iyyata bana rigima cikin gida. Kullum abin nake cewa a haɗa kai. Amma kai Kwankwaso kana cewa su Musa Gwada bai fi ma daidai ba, Aminu Wali bai ma daidai ba, Sanata Musu Musa bai ma daidai ba, Rimu bai ma daidai ba, dukkaninsu Allah ya ji kansu, wanda yake da rai yana nan yana ji na. Sa Aminu Dabo ga su nan burjik, kowa su Nasiru Aliyu Kokin nan duk sun fita sun bar Kwankwaso saboda an ɓata. Amma kai ka zo kawai don ka saka gwamna, gwamnan nan aiki ne kawai haɗa shi da Abba a Reka, ba su da wata dangantaka, ma'aikacin Reka ne, yana sama da shi, yana masa biyayya. Ni na san waye Abban. Lokacin da Kwankwaso aka ci 1998 99, kafin a rantsar da Kwankwaso, ni nake zuwa ya ce zai zo ya gaisuwa, ban san tsakaninsu ba. Ya ce ai mun yi aiki da shi ne a gidan ruwa. Na ce to ya shiga su gaisa su tau. Mu muke shigar da kowa. Aka turo mana wani a dawo, ina jin ko yayi famsan ne protocol, da shi muke riƙa shigar da mutane lokacin Kwantagora, Kanar Kwantagora shine gwamnan jihar Kano. Duk wayannan yan jagaliyar da suke magana kare Kwankwaso ina suke? Muka zo mu muka je aka yi tsari. Malam Ibrahim Shekarau yana permanent secretary, ina cabinet office. Muka tafi, Wada Waziri ya mutu, Allah ya ji kansa, muna cikin kwamitin rantsuwa, aka je aka rantsar da kwan. Duk wayannan suna ina? Tun daga kan gwamna, mataimakin gwamna, wanda suke gindinsa suna ina? So idan dadewa ce ya mun fi kowa sanin Kwankwaso, amma saboda takaici Kwankwaso ya zo ya ɗauki kwamishinoni, wannan ma zai iya naɗawa, kamfaninsa ne, ya yi daidai. Amma a ce yau Kwankwason ka gan shi a garin nan, garan ya sauka, ya kirawo AG ya ce kai AG, wannan boce ta wace ce? Samun ita wannan fa ban san me aje ta. Ha ba Alaji.
A ina ka samu wannan labarin?
To ka je kai ni ƙara in ƙarya ne.
Kai ka ƙara.
Eh, ƙwarai kuwa.
A gaban ka kenan.
Sai kai ya faɗa, Kwankwasa ya faɗa a gidan rediyo Ganduje ɓarawo ne. Yaransa sun faɗa sun ce ɓarayi ne mu. Kwankwasa ni ma na faɗa ɓarawo ne, domin duk abin da ka ɗiba na gwamnati sata ce. Sun saci kuɗi biliyan 1 da miliyan 500 na ɗalibai.
Ka dinga sa
Kuma an zo an ce an kama ka kama.
Bincike ake wa.
Binciken banza. Ka dalla ka daina wannan zancen bincike.
Ka sa zargi dai misali.
An ƙi ai zargin ma wannan karan. Ina a je a kama ma'aikatan gwamnati a cewa an kama su, ga wanda aka ba dala aka ba shi kuɗin, kuma ya je yana rarraba ƴan kaɗan a cikin jirgin sama, an ɗauki hoto. Ku riƙa raina mutane.
Ai yanzu bincike ne ake.
To binciken me?
Ku ga menene sakamakon.
Shi ma na maganin bincike ake?
Yi mana. Ya ICPC.
Alhaji, an kama, kuma nan aka kama kayan sata na shinkafa na Sagagi. Muka yi fira da ku, na ce wallahi wallahi Abba bai sai kore shi ba. Kuma ga ƙasar ɗinsa kun saka a duniya, ya na gizo, kowa ya gani. Ya ɗauki fanke ya ce kowa ba amana da kaba ba yaro da fa wannan manyan yake. Kai ka zo kana ka riƙa kuka a cutar da kai, ka kasa komai. Wai jagora ne kai mabiya, to ku mutu tare. Mutanen Kano kuma su ga cikin garadi, kai kuma ka je lahira ka tambayi me ya faru.
Amma shi ma Kwankwason ya ce duk irin kuma masu ƙoƙarin haɗa wannan rikicin.
Haɗa rigima me haɗa Da Allah, da Allah, duk abin da aka yi na sani, ba na wata haɗa rigima.
Ya ce sai kun ji kunya.
Ai ni wata shekara 3 ne na faɗa. Lokacin da ya zo aka ɗauko mutanensa yake mu'amala da su, suke mana ba daidai ba, suke fitowa suna zanga-zanga. Wanne irin abu ne ba a yi ba? Sanda muke rigimar shari'a, akwai wanda yake magana? Ba mu muke fitowa muke magana da kuma yan jarida, ko ba yayi ba? Aka riƙa zanga-zanga. Ina jin waye wannan a ku yan jarida muku riƙa kakkaci banza banza bata samu muna kotu ko sanda su baffa, ai duk da mu aka yi har ƙarshe an muka yi nasara. To shi ma a ƙarshe alhakinmu sai da suka zo suka make shi.
Shiwa?
Shi sakataren gwamnatin.
Suwa suka make shi?
Kwankwason ne ya haɗa.
Musa Ilyasu.
Allah shi
Kan baka shiga hurumin da ba naka ba.
To waye?
A to kamar ya suka make?
Yanzu baka ji ba an zo, ai kaga zuwa suke yanzu suna zagin sa.
Suna cewa kwana ko kwana ɗan kwanan nan ya zo. To idan maganar daɗewa ce, mu shekar tun da muka taso muke tare da Kwankwaso, wa zai gaya mana Kwankwaso? Kai da ka zo ka tsince shi a titi kana toye-toye.
Honorable, ai kwana-kwanan nan muka ji kana cewa ko kuka dasa bama-bamai a cikin wannan gwamnati.
Ba abin da ɗan jarida ne bai gane ba, bam ɗin me? Ni da na fito na faɗi gaskiya.
Siyasa, siyasa.
Ba abin da na naɗa. Ni dai abin da na faɗa na ce zagin da ake wa mai girma gwamna Ganduje da irin mun yi sata. In dai wannan ce sata, to Kwankwaso shine number one, domin shine gwamna na farko, Ganduje ne man mataimaki. Idan ya ce da Ganduje ɓarawo, to shi ma shi ne. In ya ce mun ɗebi fili, ya ɗiba. In an ce an ɗebi kuɗin 'yan makaranta, ya ɗiba. In an ce ya ɗebi hatsi, shi ma ya ɗiba. Kuma da an kama. Saboda haka ya kamata mutane su daina ɓatawa kansu lokaci. Kuma Kwankwaso yana da wayo. Yanzu wannan ɗan rigima da ta taso, matsoraci ne. Ina ƙwarai kuwa, wallahi matsoraci ne. Ai ni na gaya maka, ai ba tare muke da shi ba, Alhaji.
Amma aka ce ya cika gwarzo tun da
Wanda zancen gwarzo, shi Baffa Tedfon lokacin da yake tura masa jaka a Ingila, sanda yake karɓar kuɗinsa, da ba tare yake da mu, amma da ya je ya same shi yake ɗaukan kuɗi, yana ɗaukansa Ingila, ana tsari, ana yin abubuwa. To malamin makaranta ne, yana da rekod. Shi kuma tun da aka san shi an san mai rigima ne. Na san sai ta haɗa su, sai sun yi buge-buge. To mun fara gani an zo wajen wanda yake ganin cewar bai isa ba, to zai isa.
Amma ƙasa na ƙasa ne suke har yanzu, manyan ba a ji sun magantu ba ai.
To ai da Allah ya sa ba dan akwai magana a ƙasa ba, duk wanda ya fito ya zagi Kwankwaso, ai Abba korasa zai. Amma lokacin da aka ce ya fito a gidan rediyo, Abba ya faɗa ya ce duk wanda ya kama da jami'in gwamnatinsa ne ya sata zai kora. Ba na ce da kuka tambayar mu ce ai Sagagi ba zai koru ba, ya koru.
Amma yanzu ɗinke barakar da yake, ya zauna da 'yan majalisun tarayya mafi gwamnan gaba ɗaya, ba ga hotunan su Musa, wannan bai sa gaban ku ya
Ai wannan kasan wasan kwaikwayo.
Kamar ya wasan kwaikwayo?
Haba Alhaji, ai ba shine gwamna ba.
Bai tsorata ku ba wannan hoton?
Ba shine gwamna ba. Ai yau ka ga Kwankwasa ya zauna da mutane irin waɗannan 'yan majalisar tarayya, an fito da matsaya guda ɗaya, to shine zan yarda. Ina gwamna, ina shine gwamna? Komai fa aka yi sai an ce oga, saboda fa rainin hankali. Kwamishina ne fa zai zo ya kawo fayil gurin gwamna, inda duk abin da suke muwa muna ji. Yawa oga ne ya ce ai wannan ma kana neman abu ne dai ka je gurin oga. Kotun Allah ya isa, Miller Road.
Kai ma ka yarda nan kotu ce ta Allah ya san?
Su suke faɗa.
To amma Musa Ilyasu, kalli ayyukan da gwamnatin take, wannan ba zai sa wata ku ajiye hamayya ta ku ba ku kalli ci gaban jihar Kano?
Abin da nake faɗa, ni daɗin da nake ji, Allah ne ya shiga cikin lamarinmu. Yasa kullum nake faɗa, duk wanda ya zalunci wani, Allah yana nan ina jira, kai ma za ka zo wajen. Shi yasa kullum ni abin da na taso a jam'iyya, abin da nake iya bakin ƙoƙari, ya za a taimaki mutane. Kwankwasa ya yi adawa, ya haɗu da su Kawu, ya haɗu da mutanenmu, rigima cikin gida, an kori mutanenmu da yawa sun fita, ko kaƙi ko kaso, ba mu da yadda zami. Sun je sun ƙara masa ƙuri'a, ya ci zaɓe. Kwankwasa ya san da wannan, amma ya fito su ya fara ɓatawa da su, yana cewa ba su isa ba, yana kuri, yana barazana. To amma Allah mun gode maka, duk waɗannan mutane daga kan Kawu Sumaila zuwa su Kabiru Alhassan zuwa su waye har su Joban, duk na ga bidiyo ɗinsu ina yawo, wanda su ma yanzu an musu ba daidai ba. To kaga idan Allah ya taimake mu, in aka zo aka haɗe suka dawo jam'iyyar tamu, shi ma Kwankwasa ina nan sai ya zama ritaya. Kuma Kwankwaso har igama farin jininsa a duniya ba zai kai Rimu ba. Ya kamata mutane su riƙa ɗauko wannan tarihi. Allah ya ji kansa. Duk taron duniya da za a yi a Kano ko a Najeriya, idan Rimi ya zo guri ya hargitse. Amma in babu tsufa da mutuwa, a ƙarshe kafin ira su an daina wannan magana, lokaci ne ke yi.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, abin mamaki guda ɗaya cikin labaran da kake bayarwa a cikin al'amuran siyasa.
Labari?
Ƙalubalen
Ka ce da ni labari, ni mai labari ne? Bayanin da ka gyara, bayanin da nake gaya wa al'umma na gaskiya, ni ba labari nake bayarwa ba.
Bayanin da kake ba al'umma.
Halin Kwankwasa da 'yan Kwankwasiya nake faɗa.
To sai ya zama har zuwa yau Kwankwasa da kansa bai taɓa canka maka ya kama suna.
To ita
Hakan ba alama ce ta ya barka kai kaɗai kake.
To wannan kuma ai wani abu ne daban, amma yaransa suna yi, ai ina turo su, dama zai tanka ne?
Shi ke.
Ƙwarai kuwa, sai ai sun sani ya tanka mun ya ce me?
Me yasa ba zai tanka ma?
A yi ma ba a tanka masa. Ka taba jin wa shugaban ƙasa ya tanka masa?
To wai misali, honorable, akwai
Ka taba jin Atiku ya tanka wa Kwankwaso? Ina ruwansa da shi?
Akwai raɗe-raɗin cewa shugaban ƙasa Tinubu a wannan gaba akwai yiwuwar ya dawo da Madugu ya bashi minista kamar yadda aka ga an ba wa Wike tun da
Ai wannan tsohon labari ne.
Kamar ya an ce ku ne daga APC.
Oh, sam.
Ta tumbuka.
Ba ruwanmu da wannan. Ai duk abin da suka ce mu ne muke shirya, muke shirya. Dama na gaya muku Kwankwaso agent ne. Akwai tsari na siyasa wanda zan tsaya a jam'iyyata amma kuma in riƙa wata jam'iyya aiki.
Wai yake aiki kenan?
A ƙwarai kuwa, shi ya sani yayi.
A siyasar jihar Kano muke. A kwana-kwanan nan akwai wata takaddama da ta bullo a cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya din, ana magana cewa Abba tsaya da kafa. Ka gamsu da wannan kalubalen da ake yi?
To zai iya tsaya da kafa ne? Ita ce yayi magana.
Yanzu da kafa wa yake tsaye?
A'a, to ai abin da yasa nake faɗa. Ji ne ni ma a rediyo, zai tsaya da kafar tasa. Ka san ita tsaya da kafa ai tana da wani abu. Sai ka ga uwar bari ka ga zaka mutu sannan zaka koma ka tsaya da kafar taka. Lokaci bai zo ba, muna jira su yi a junansu, amma dai su sani daga kan sakataren gwamnatin zuwa shi kansa jagoran gwamnan da yake kan kujera wanda yake sa hannu Abba, to sun riga sun shiga cikin 18 ɗin Kwankwaso, amma za a riƙa bibiyar su saboda suna so a kanan eh.
Lissafin wani irin lissafi?
Ko lissafin ya ƙwallo ne?
Wannan lissafi ne, in mutane sun ji za su fahimta. Idan tsarin da suka yi shine shi ma duk abin da ya faɗa, an tafi ka cire wani, cire sakataren gwamnatin nan, cire su Sagagi, igyara kaza kaza kaza. Bayan sun gama sai ya ce ba ku da hankali, yayin mu muka san me suka yi mana, idan muka yi kuma akwai matsala. Kuɗin da kuka zo aka naɗa ku san me muka yi da su, ku daɗa haƙuri. Kuma kujerar gwamna na yi ta. Sai kawo musu ma misali, ya ce ku kalli Rivers, dubi ƙarfi da kuɗi irin na Rivers, amma ya ake da shi? To ni kuma yanzu ina fitowa dama ko haushi na yake ji, lokaci guda za a buge ni a daina magana ta. Yace mu lallaba, sai dai mu riƙa yarfa magana, mu ce kowa ma dai zai iya zama miki. Idan gaba ta zo dab, sai ya ce ba zai tsaye da shi takara ba, sai ya ɗauko wani, kamar inda aka yi a Lagos, Tinubu ya cire Ambode ya ɗauko wani gwamna.
Ma wannan biyayyar da yake, kana ganin za a je gabar da hakan za ta
Wata ran zai fito. Abu dubu nawa na faɗa, ka san za a yi faɗa da Baffa TETFund ɗin da ban faɗa ba a baya. Ni abina tuntuna na daɗe ina yi, shi yasa ko yanzu na yi ba wanda zai ce faɗa na haɗa, domin dama na daɗe ina faɗa sai sun ɓata.
Amma biyayyan nan ya daɗe yana yin ta shi gwamnan Kano. In baka manta ba, ya taɓa cin zaɓen cikin gida fa a matsayin sanata. Ya sake shi kuma ya miƙa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, aka zo kuma aka zauna lafiya. Wannan baka kallon amana ta kai amana, Musa Ilyasu?
To ita amana ai a baki take, a zuci kuma wannan Allah ne kadai ya sani. Sai ka ga mai amana kana cewa amana ne, amma an ka bincika zuciyarsa, inda ana gane wanda zai shiga, amma dai ba shi na faɗi wannan ba, sai ka gane. Saboda haka wannan wani abu ne daban. Ai ban ce ka yi biyayya ba, na ce kada Abba yi wa Kwankwaso biyayya, amma ran da zai shiga ramin da zai kule shi da aka ɗauko shi aka sa shi gwamna kuma aka hana shi dama, da bashi aka yi ma aka ce yau zai kirawo Accountant General ya ce da shi ya aka yi, ai da daɗi. Amma a ce AG Kwankwaso bai iya abu abin nan, Abba ba zai ba shi da ta tashi da shi.
Wai zaɓen ƙananan hukumomi. Gashi yanzu ana dab da gabatar da shi 26 ga wannan wata. Shin kun shirya ma shiga zaɓen da, Musa Ilyasu?
Jam'iyya ta yi bayani, Abdullahi bai yi bayani, PRO ya bayani.
To akai ma likitan siyasa ne.
Ayo ne.
Wai mahangarka, tunda an ci har yanzu ma ba a ji labarin kuma hukumar zaɓen.
To a ita hukumar zaɓe, abin da yake faruwa, tun da harka ce ana kotu kuma an shiga an ba da 'yan takarkaru, sai mun ga me kotun ta yanke hukunci tukuna kafin 26 zan zo kuma in yi cikakken fashin baki.
Wa ana ta sayan fam fa har yanzu an ga yana daga APC 'yan takara ba su ya ƙure.
Fom dama ai Tun farko na ce ni dai Musa Ilyasu Kwankwaso da aka saka mu kwamati, na ce duk ɗan jam'iyyar APC ba zai bada naira ɗaya ga hukumar zaɓe ba, saboda na samu labari shi jagoran ya faɗa ya ce a karɓe kuɗaɗe daga gurinmu a ba mutane.
Hakan ya nuna ba za ku shiga zaɓen?
A'a, za mu shiga zaɓe. Ai ba sai ka biya ba za ka shiga.
A kamar ba sai ka biya ba.
A babu wani doka ta ce ka biya.
Ba za ku cika sharuɗan da hukumar zaɓen.
Lauyoyi sun yi, shi yasa muka kai ƙara, tunda ba dai lalle ne ka ɗauko kuɗi ka bayar ba. Mun shiga, muna da 'yan takara, muna da kansuloli, muna da camomi, kuma za mu kai, amma kai replacement. Saboda haka
'Yan ɗin 'yan takarar da kuka tsaye a ƙananan Sun karɓa hukumar zaɓe?
Duk gaba ɗaya duk an kai. Ba dole ta karɓa ba.
Amma kun biya kuɗaɗen da za a biya?
Abu ku cika shi.
Biyan kuɗi babu, tunda ba dokar ta ce ka biya.
Wai cika sharuɗan tsayawa takarar misali.
Ita ba ai wannan babu, alƙalai sun tabbatar babu wani sharaɗi na sai ka biya miliyan 10 ko 9.
Amma hukumar zaɓen da bakin ta fito ta ce babu ma APC a cikin
To waye hukumar Waye hukumar zaɓe? Waye hukumar zaɓen? Waye hukumar zaɓen? Ƙaryas?
Ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuka yi amfani da ita lokacin da kuna kan zaɓe?
A to ai shine ai kai To ai shi ai in ka tafi duk ba haka ake ba, rubuta naɗa.
Amma dai
Da kuka yi yanzu su ma an san yi ba laifi.
Ba a'a, ai ba zo kan ba tukuna, sai mun ji abin da kotu ta yi zan zo in fasara.
Yanda ɗillin takan yi ɗillin.
A wannan kuma lokaci zai zo.
Amma honorable,
Ai dillin ɗin kala kala take, tana zuwa da wani abu a baya.
Akwai zarge-zargen cewa daga ɓangaren wasu daga gwamnatin suna zargin cewa APC kuna so ku yi amfani da kotuna ne wajen sarƙafe hukumar shirya zaɓe ta jihar Kano KANSIEC daga gudanar da wannan zaɓe, saboda har lokaci ya ƙure, idan an zo an yi zaɓen daga ƙarshe ku ce a yi irin ta Zamfara ko kuma a rubuce. Me
To yanzu ka zargi APC da kotu, ai sai in yi ma dariya. Gidan talabijin na ɗan uwa rana ya yi fira wani abu na bakonmu na mako da waye daidai kwamishinan shari'a. Ta yake muna da shari'a an kai mu ƙara ta fi 1000 da wanda muka kai da wanda aka yi. Gashi nan yayi yawo, ƙara fa 1000 wanda suka kai da wanda aka kai su. To akwai gwamnatin da ta fi kowace ƙara irin wannan gwamnatin ta Kwankwaso? Ai ba taɓa samu ba. Shi yasa har ta ƙare a kotu za ta ƙare, kuma ba za ta iya komai ba. Amma idan Allah ya sa gwamnan ya tuna fa in ya kwanta i ɗan bacci ɗauke shi ya rantse da Alkur'ani, to zai wurgar da wannan jagoran.
Ya tsaya da kafarsa.
Ya tsaya da kafar tasa.
Wannan hasashe ne ko?
Ni ita ka san matsalar ita siyasa, ai baka gane ta sai ta rage kwana 7. Kullum bayanin da nake yi, ba ni da abokin da zan yi adawa da shi. In ka tambaye sai in ce a'a, jira tukuna mu gani. Yanzu ƙoƙari ake ana haɗa kai, baka san da wanda za ka yi ba. Kullum abin da nake faɗa, ko a jam'iyyar mu a haɗa kai. Kai kana ganin cewa wa'ancan suna rigima, ko kuma nan kuna rigima a junanku, to haka za a yi ta tafiya ana cutar da na ƙasa. A haɗa kai, baka san wanda za ka yi ba. Wani ɗan takara ne nasa, daga inda iga bai taimaka daidai ba ya fita, magoyin bayan sai ya bi shi. Wani kuma ina da wani abu, daga inda ya fita shi ma. So sai ka tace tukuna, ka san waye naka, sannan sai ka fito sai ka yi bayanin da za ka yi. Wata 3 zuwa wata 5 in an ba mu za mu fito mai fashin baki, ka san ma waye dan APC. A'a, Kwankwaso da yake yi ta bayan gida zai shigo cikin gida, za mu gani. A'a, ba zai shigo ba, za mu gani. Sauran wayanda ake gani za namu ne, za mu gani. Wayanda ba namu ba ne, za mu gani. Daga nan sai ka fito kuma ga dawa ma za ka yi rigima. Ya zani yanzu ai kaga ba na rigima da kowa. Wannan ma abin da nake faɗa dariya nake yi. Abin da na faɗa shekara 3 ta fashe. Abin da muke sauraro za mu tuna tunanin cewa za ta fashe, yanzu ta fara fashewa.
Amma kuma hakan yana muku daɗi?
Ba daɗi yake mana ba. Ai abin da muke yi shine, ai akwai abu ba daidai ba, kamar inda shi wannan, ya sunansa, Baffa yake ko Baffa ne, me sunan ne, sakataren gwamnati, ya sunansa?
Ba kai da
Wallahi yawa, Baffa Bichi. Duk abin da yi alaji da irin hidimar da yi, ka je ka makalar da shi a gurin rubutu ba samun komai bayan ya san kai me kake yi.
A gwamnati hidima dama ake wa talaka da ya ba da ƙuri'a.
Shi hidima yake yi, yake ɗaukan kuɗin mu yake kai ƙananan hukumi 44 ko kuma jihohi 36, ina harka ana buɗe ofis.
Lokacin yana da kunci a
Duk mun sani, duk abin da ake fitarwa wanda su Kwankwaso suke ɗiba mun sani. Baka da wani abin da za ka yi.
Wai me ƙwarya ne?
Ni daɗi na Ni daɗi na shine kai ka ce da wani ɓarawo, kai kuma turu uban ɓarayi.
Kana ta wannan.
Wannan magana ta ƙare.
Abinda shi jagora ya zarge ku da yi shine a baya kuna wa gwamnati zagon ƙasa, kun hana ta Mai da hankali wajen hidimta wa al'umma.
Na'am. Me? Ba zagon ƙasa muke ba, daidai da zaka tambaya mai kes 1000.
A yo, ai kafin a zo gaba Ya ce ku kuke ɗauke mata hankali, gashi suna nuna cewa ba za ta iya komai ba ta gama.
Ka je ka fira da shi. Su ma A'a. To ai, abu Mu muka ɗauke hankali siwa sakataren gwamnatin da su sagagin da sauran mutane, mu muka yi.
A ba kuka kunna wutar?
A'a, mu muka kun. Yanzu Musa ne ya je ya ce da Abba binciki biliyan 1 da miliyan 500 na ƙofar mata da aka ɗebe. To kuma in ka je ka yi bincike a ƙarshe, na yadda kirawo ma'aikaci rubuta ya aka yi an fitar kuɗin, ai daga ƙananan hukumi aka riƙa ɗauko su ana kawowa tun lokacin mu, kuma aka yi ta karkatarwa. A bayanai na ya sha faɗa, da ka kama ma'aikacin gwamnati ba kai ma daidai ba. Ni na kira ga gwamna, ka saki wayannan mutane, wannan harka wayanda suke da ciki akan da shi gwamna. Ai kai na faɗa na, ai Abba gwamna ne, amma mai rubutu jami'an biro, amma ba zai iya aiwatar da komai ba. Yanzu ya za to Abin da isa nake cewa ijan ya binciken, saboda binciken zai sake cinsa.
Kuma ba zai iya aiwatarwa ba kake kira gare shi?
Yawwa, da ka kama wannan ma'aikata guda biyu za su ce Ta kawo tsubka, ai ya san inda aka ba da kuɗin.
Kana garin tone tone.
Amma wani rabin ana ta ƙoƙarin soke lamirin gwamnati, a gefe guda kuma jagoran ku yana tsaka mai wuya.
Wai jagoran mu?
Al'ummar arewa maso tsakiyar wannan ƙasa sun ba wa Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wa'adin mako guda kan ko dai ya sauka ya ba su damar su ci gaba ko kuma su maka shi a gaban.
Na'am. Wannan Wannan ai na biyu ne. Yan wannan ɓangare sun kai kotu kuma an yi nasara, an kori ƙarar, yayi nasara a kai. To idan wani ma ya kai, laifi ne? Na ce ga masu kotu, ga masu kes dubu daidai.
Wa Musa Ilyasu, saboda yanayin lokaci.
Ai kes wannan a siyasa dole sa aka yi.
Me ya fi ci ma tuwo a ƙwarya wannan duk maganganun da kake da kake ganin yana in ka tuno shi wata a siyasance kake jiran ka yana ɓaci?
To ni abin da raina yake ɓaci shine kullum tarihin nan da na fara bayarwa, wanda ya kamata mutane sai su riƙa dubo baya, me ya faru ne baya ko me aka yi a bayan da ya faru a baya. Ga wane ya zo kina yin abu, kuka ce kawai a cire wane, wane ya zo ina abin arziki, kawai saboda ƙiyayya aka ce a cire shi. To irin wannan abun wanda kake tsammani idan ya zo za ka samu sauƙi, sai izo kuma abin ifi lalacewa. To wannan shi ke ɓata min rai. Nake tunanin a mutane ya kamata su nutsu, su riƙa tuna baya kafin su yanke hukunci akan abu. Wannan abu yana ɓata min rai.
Kana sa rai jam'iyyar ka ta APC za ta sake tasiri a zaɓe mai
Sai wace tambaya? Ai ya ce me yake ɓata min rai, me yake wannan Ai ca'i me yake ɓata min rai, me kuma yake faranta min ko?
Ya fi ci ma tuwo a ƙwarya. Da kuma cin tuwo a ƙwarya da shi ne.
Shi ne yanzu ƙarshe, kana sa rai jam'iyyar ka za ta iya yin tasiri a zaɓe
Shine ai bari ka ji abin da yake faranta min rai. Wallahi abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Ni kaga na yi mulki sau uku da gwamnoni guda uku, wayansu kuma yi ɗaya kawai suka yi suka sauka. Kullum idan kana kan kujera, to akwai mutum 100, 80 su dama wannan kujerar suke bi, kana da sha da'unka guda 20. To ni daɗin da nake ji da Allah ya taimaka mulki uku da na yi, na gane komai. Wani ka san da ka ya sauka daga mulkin ya gaba zuwa gurin, zai riƙa ce a an koma gurin mai mulki, sai riƙa ta damun kansa, yanzu wani ni zai yi haka dan saboda ba ni da mulki, ra ya tafi gurin wani yanzu. To wannan shi ke faranta min rai, sanin halin ɗan adam.
Yanzu an ƙara yin walƙiya ne?
Kuma idan buƙata ta zo, sanda duk buƙata ta zo, to yanzu nan cikin minti 12 ko 3 sai a yi ma waya sau 3,000, amma da ta ƙare sai ka shiga kwandon shara. Kuma wannan ilimi da na yi, sanin al'umma da inda mulki yake tafiya, shi yasa nake farin ciki da yake na san mutane. Ko da wani abu ya saman wani an ce yayi kaza, ai wani yanzu ya zage ka, baya tare da kai, ya gudu wane, wala sai in ji daɗi, saboda dama na san wa'annan kashin mutanen akwai su. To wannan shi ke bani jin daɗi. Wannan kira ga 'yan uwana masu mulki su riƙa tunanin za su sauka su dawo irin su Musa Ilyasu Kwankwaso. Kada kawai kana ta jin daɗi kana ganin biyu kai ne yau kwamishina. To Musa ba ya yi kwamishina, Musa ba ya yi jam shekara 30 ko zuwa 30. Duk wayannan mukaman mun riƙe, mun zama tsohon kaza, kai ma za ka zama tsohon kaza. To kaga idan ka san wannan, ka san ɗan adam, ka san in ya gaya ma magana gaske ce, ka san in yana da buƙata zai zo yi maka, idan buƙata ta kare zai gudu. To wannan sai ka tsaya sai kai wa kanka hisabi, sai ka ji daɗi. A ƙarshe muna godiya dukkanin al'ummar Najeriya, musamman wannan hali da ake ciki na Bola Ahmed Tinubu. A ci gaba da yin haƙuri mu ga me Allah zai mana zuwa wata 4, 5, da kuma su waɗannan gwamnoni da muka kira da su, mu ga abin da zai faru. Ita kuma gwamnatin jihar Kano, tunda mun riga Allah ya taimaki al'umma, yanzu ba faɗa ne tsakanin Musa Ilyasu Kwankwaso da ita NNPP ba, tsakanin NNPP ne da NNPP, da wayanda suke ganin wanda shine gwamna da kuma wanda ake ganin ba shine gwamna ba. To kaga za mu daɗa jira mu gani, idan mun ga wutar ta yi wuta, to sai mu daɗa shigowa kuma sai a hargitsa ta. Gaskiya ta zo ta gaskiya, a taimaki mutanen Kano ƙwarai kuwa.
Maimakon a yayyafa mata ruwa.
A'a, haba, ai fetur ma da shana za a zuwa da cinna mata. Mu ce kakka yadda kai ba bici kafin su je su yi ma sharri, su ɗauko takardarka su ce ka yi kaza ba daidai ba, to maza fito da nasu. Na san kana da bom kala kala, fara fito da guda. Ka san tun da aka ce da kai ba wani ya sunan wani ɗan Bello ba ya fara ba, mun fara kawowa kaset ba, tun da ya fito da na ɗan lele, ɗan uban gidan nasu, ɗan Kwankwasiya da yake bayi da ta ido. Ka san ne sun yi posting da ƙwallon, in ka ga ka kana duba WhatsApp da Facebook, sai ga ana Ganduje da Gwaggo sun ɗebi kaza, an yi aka ana account ɗin Kwankwaso sit sun yi shiru. TETFund, fito da bom ɗin da ininka na ɗan Bello.
Akwai shi.
Sun fi 1000 a gurinsa. A ci gaba da matsa masa.
Za ku nemi ya san muku kenan.
Me?
Za ku nemi ya san muku ba man kenan.
Mu ma baya ya sa mana, idan ya sa musu laifi ne?
Kun yarda naku da ya sa muku gaskiya ne?
Na ce da kai ya sa mana a baya shi.
Amma kun yarda da shi?
Har fata ko ya ɗauki wani suka je aka sa mana. In ya saka bom ɗinsa baya mutuwa da wuri, wallahi da aka shekara 4.5 bai mutu ba.
Wani iri ya sa muku ne?
Wannan zan yi bayani lokacin yayi. Amma wayanda suke zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya saka bom an daina magana Kwankwasa har abada.
Masu sauraro.